Ayyuhan nas, kamar yadda aka saba a kullum daidai wani haka akan saurari tafsir. Yanzu ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mu daidai lokacin, ba ɓata lokaci, za ku saurari tafsirin Alƙur'ani daga bakin Malam Sani Bulama Isa da kuma mai jan bakin shi Malam Musa na Malam Mu'azu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا. قل كونوا حجارة أو حديدا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukaki wanda ya sake ƙaddara halartar wannan guri mai tarin albarka, a inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Jiya mun tsaya kan aya ta 12 a wannan sura mai albarka, Suratul Hujurat, wanda yau za mu tashi akan aya ta 13, faɗin Allah Ta'ala: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. يقول تعالى مخبرا للناس، Allah Maɗaukaki ya faɗa yana ba mutane labarin annahu khalaqahum min nafsin wahida, cewa shi Ubangiji Ta'ala ya halicci banu Adam ne daga rai guda, waja'ala minha zawjaha, wannan rayuwa guda Ubangiji Ta'ala kuma ya sanya wato matarta, ya sanya abokiyar zamanta daga jikinta, wato Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Allah Ta'ala ya halicci dukkan 'ya'yan Adam daga asali guda, shine Annabi Adam alayhi salam, wanda aka halicci Hawwa alayhi salam daga jikin shi Adam alayhi salam. Shine ma'anan waja'ala minha zawjaha. Ubangiji Ta'ala kuma ya sanya wa wannan rayuwa abokin zamanta, shine Hawwa. Waja'alahum shu'uban, kuma Ubangiji Ta'ala ya sanya 'ya'yan Adam suka zama shu'ub, wato mutanen yanki sha'ab sha'ab daban-daban. Domin idan aka ce sha'ab a ammu min al-qabila. Don haka bayan an ce shu'ub ma kuma akwai qaba'il, kamar yadda yake mataki-mataki ne. Akwai shu'ub kamar a ce ƙasa kaza, sannan a cikin ƙasar ma kuma akwai qaba'il, banda wannan ma kuma akwai fasa'il, akwai asha'ir, akwai ama'ir, akwai afhaz da wani haka.
Wanda bayan ka ce yanki akwai ƙasa, a ƙasar ma akwai ƙabila, wato ko yare, wannan yaren ma akwai gidan jikokin kaza, gidan jikokin kaza, hakan. Wakila aka ce al-murad bi shu'ub budunil ajab, aka ce abinda ake nufi waja'alnakum shu'uba, a shu'ub shine wato kamar yadda zaka ce kabilu a wajen Larabawa, wajen waɗanda ba Larabawa ba, wato yare-yare kenan, shine ma'anan wato shu'ub. Qaba'il kuma su ne wato waɗanda daga cikin Larabawa, zuriyar kaza, zuriyar kaza. Kamar yadda in aka ce asbat, su kuma budun ne na Bani Isra'il. Wa qad lahistu haza, Ibn Kasir ya ce wannan maganan na tsara shi, na tace shi a cikin muqaddama, wato wata mai cin gashin kanta, jama'atuha fi kitabil intibah, wadda na tattaro a littafin da ake kiransu Kitabul Intibah li Abi Amr bin Abdul Bar. Haka daga cikin littafin Al-Qasd wal Umam fi Ma'rifatil Ansab al Arab wal Ajam, haka cikin wannan littafin ma. Fa jami'un nas fi sharafi bin nisbati diniyya ila Adam wa Hawa alaihi salam sawa'u. Mutane dangane da daraja da ɗaukakar su, idan ka danganta da asalinsu na ƙasa da tushensu na kasancewa 'ya'yan Adam da Hawa, to ta wannan guri daidai da daidai suke, ba wanda ya fi wani. Kowannensu tushensa ɗaya, asalin ƙasa ce, sannan Adamu da Hawa, sannan daga jikinsu kowanne bil'adam yake dangantuwa. Don haka babu wani ɗan adam da zai ce wane ni asali na ya fi naka ta wannan fanni, babu. Wa inna ma yatafadaluna bil umuri diniyya, idan kaga wani ya fi wani, ‘yan adam suna fifitar juna ne da al'amura na addini. Wa hiya da'atullahi ta'ala, shine yi wa Allah ta'ala da'a, wa mutaba'ati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma biyayya ga manzansa tsira da aminci su tabbata a gare shi. Amma babu wanda zai ce shi wannan da gol ne aka yi shi, wani ya ce shi an yi shi da zinare ne, wani ya ce an yi shi da farin ƙarfe. A'a, dukka daga laka ne, daga yumbu, daga tabo, daga Adam alaihi salatu wassalam. To idan darajar wani ta ɗara ta wani, ba ta wannan asalin ba ne, sai dai da taƙawa, sai dai da ɗa'a da kusanci da bi ga Allah da manzansa. Don haka Allah ta'ala bayan wannan hani, wato bayan wannan abin nan, bayan wannan hani daga giba da wulaƙanta sashe akan sashe na mutane, sai ya faɗakar akan cewa mutane ai dukkansu suna da daidaito ta wajen bil'adamtaka. In dai ana maganan ‘yan adamtaka, to ba wani wanda ya fi wani, tushe ɗaya ne, asali ɗaya ne. Ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, ya ku mutane, mu mun halice ku ne daga wani namiji shine Adam alayhi salam, wa unsa da wata ta mace ita ce Hawwa alayhi salam. Waja'alnakum shu'uba, muka sanya ku mutanen yanki daban-daban, wa qaba'il, muka sanya ku kabilai daban-daban, lita'arafu, domin ku san juna, domin sanewa ta kasance a tsakaninku. Liyahsula ta'arifu bainahum, saboda sanewa ta samu a tsakanin mutane. Kullu yarju ila qabilatihi, kowane dangantakansa tana komawa kabilansa, ce wani ɗan ƙasar kaza ne, wannan ɗan ƙasar Amurka, wannan ɗan ƙasar China, wannan ɗan ƙasar Chadi, wannan ɗan ƙasar Kamaru, wannan ɗan Nijar, sannan wannan yarensa Bahaushe, wannan Bakwatako, wannan Arab, wannan haka dai, lita'arafu, saboda kusan juna. Imamu Mujahid ya faɗa game da faɗin Allah lita'arafu, ya ce kama yuqal, kamar yadda ake cewa fulanu bin fulan min kaza, za a ce wane ɗan wane daga ƙabilar kaza yake, ai min ƙabilati kaza wa kaza. Qala Sufyan as-Sauri kanat Humair yantasibuna ila makhalifiha wa kanat arabul Hijaz yantasibuna ila qaba'iliha. Yace ƙabilan Humair sukan dangantu zuwa ga ainihin abin khalif ɗinsu, haka su kuma Larabawan Hijaz sukan dangantu zuwa ga ƙabilunsu. Imamu Tirmizi ya ce haddasana Ahmad bin Muhammad haddasana Abdullahi bin Mubarak an Abdul Malik bin Isa Saqisi an Yazid maula al-Munba'as an Abi Hurairah radiyallahu an Anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum. Ku nemi sanin dangantakar ku gwargwadon abin da za ku sada zumuncin ku da shi. Kar mutum ya zama haka kidahumi, bai san dangin mahaifinsa ba, bai san dangin mahaifiyarsa ba. Ku yi bincike, mutum ya tambayi a mahaifinsa, baba suwaye da waye yan uwanka, ya zamanka da wane, ya kuke da wane, haka mahaifiya, don ku san abin da za ku sadar da zumuncin ku da shi. Fa inna silatar rahim, domin sadar da zumunci, muhabbatan fil ahl, tana sanya ƙauna da soyayya tsakanin iyalai, musaratun fil mal, kuma tana kawo yalwar dukiya, munsa'atin fil asal, kuma tana sanya albarka a cikin rayuwar mutum. Sun maƙala, sannan Imamu Tirmizi ya ce gharibun la na'rifuhu illa min hazal wajhi, ya ce hadisi ne garib. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki da ya ce inna akramakum inda Allahi atqakum, lallai wanda yafi daraja, yafi kima, yafi karamci a tsakaninku a wurin Allah, ataqakum, shine wanda yafi kiyaye dokokin Allah a cikinku. Ai innama tatafadaluna inda Allah ta'ala bittaqwa, kuna fifitar juna ne a gun Allah ta dalilin takawa, ta dalilin tsoron da kuke yi wa Allah, ta dalilin kiyaye dokokinsa da kuke yi. Duk wanda ya fi kiyaye dokokin Allah, ya fi tsoron Allah, to ya fi daraja, ya fi kima a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. La bil ahsab, ba da dangantaka ba, ba dan wane yana dan wane ko kabilar wane kaza, wane ba kureshe, wane kaza, a'a. Inda dangantaka ita take sa daraja, to da ba la'anci Abu Lahabi ba. Inda dangantaka ita take sa ɗaukaka, da darajar Bilal da Suhaibu da Ammar da waɗannan duka dangantakansu, wato da dukkansu darajarsu ba ta ɗaukaka ba, da ambatansu bai wanzu a cikin musulunci ba. Wanda Bilal mutumin ƙasar Afirka ne, mutumin Habasha ne, wanda a Salman mutumin ƙasar Fasha ne, mutumin ƙasar Iran ne, ba Balarabe ba ne. Haka wato Suhaibu mutumin Rum ne, ɗan ƙasar Italy ne. Amma ga Abu Lahabi, ga Abu Jahali, wa'yansu Ƙureshawa ne asalan, amma darajarsu ta faɗi saboda rashin taƙawa, saboda rashin biyayya ga Allah. Ga Bilalu da Suhaibu da Ammaru da Salmanu, darajarsu ta ɗaukaka duk da kasancewarsu bayi ba kuma Larabawa ba. Don haka inna akramakum inda Allahi atqakum, waɗanda suka fi daraja, suka fi kima a cikinku a wurin Allah, su ne waɗanda suka fi kiyaye dokokin Allah. Wa qad wuridatil ahadisu bi zalika an rasuli sallallahu alaihi wasallam. Hakika an rawaito hadisai game da haka daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Qala al-Bukhari rahimahullah حدثنا محمد بن سلام حدثنا عبدة عن عبيد الله عن سعيد بن أبي سعيد رضي الله عنه عن أبي هريرة قال، daga Abu Hurairah ya ce su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyun nasi akram, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa yafi karamci, wa yafi daraja, wa yafi kima a cikin mutane? Sai ya ce ataqahum, akramuhum inda Allah ataqahum, wanda yafi kima yafi daraja a wajen Allah tsakanin mutane shine wanda yafi takawa, wanda yafi kiyaye dokokin Allah. Qalu, sai suka ce laysa an hadha nas'al, ba wannan muke tambayan ka ba. Sai ya ce kuna tambaya ne game da dangantaka, wanda asalinsa yafi kyau, yafi kyakkyawan asali? Domin wannan kuke tambaya, fa akramun nasi Yusuf nabiyullah, wanda yafi kowa kyakkyawar dangantaka cikin mutane shine Annabi Yusuf, wanda shi annabin Allah ne. Ibnu nabiyullah, dan annabin Allah Yaqub, ibnu nabiyullah, dan annabin Allah Ishaq, ibnu Khalilullah, dan badadin Allah Ibrahim. Qalu, suka ce laysa an hadha nas'aluka, ba wannan muke tambayar ka ba.
Qala, sai ya ce, fa an ma'adinul arabi tas'aluni, kuna tambaya na ne game da asalin Larabawa, dan kuna tambaya na game da ainihin gurbin Larabawa, asalin Larabawa? Qalu na'am, suka ce eh. Sai ce khiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil islam idza faqihu aw idza fuqihu. Wa'inda suke masu kima da daraja a tsakaninku a zamanin jahiliya, su suke da sarauta, su suke da faɗa aji, to har yau musulunci bai ƙwace musu waccan darajar ba in sun musulunta, amma sharaɗi guda ɗaya ne, iza faqihu, in sun fahimci addini. Addinin musulunci addini ne mai adalci. Idan mutum yana kafiri aka ce yana da mata har ma da 'ya'yansa sun yi aure a kafirci, idan suka musulunta aka ce auren ya tabbata, ba za a ce a biya sabon sadaki ba, ba za a ce a ɗaura wani aure ba, ba za a ce wancan auren ya lalace ba, ba za a ce 'ya'yansa shegu ba. Musulunci sai ya karanta ya ce wannan auren yana. To haka mutanen da suke da sarauta suna mulkin su, suna koman su, idan musulunci ya kawo da'awa, idan waɗannan mutanen suka musulunta, matsayin da suke da su ba za a karɓe ba, har yau su ne dai manya, amma sharaɗi guda ɗaya ne, idan sun fahimci addini. Shi addinin musulunci ba a shugabanci a cikinsa da jahilci, sai da fahimta. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khiyaruhum fil jahiliyyati khiyaruhum fil Islami idza faquhu. Zaɓaɓɓunsu masu faɗa a jinsu a lokacin jahiliya har yau ma su ne a musulunci, amma idan sun fahimci addini. Wa qad rawahu al-Bukhari fi ghairi mawdi'in min turuqin. Buhari ya rawaito hadisin nan ba guri ɗaya ba, ta hanyoyi daban-daban. An Abdata bin Sulaiman wa rawahu an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i ya rawaito hadisin nan fi tafsiri min hadisi Abdullah wa huwa ibni Amri, ta hadisin Abdullahi dan Amri da wannan lafazin. Ga wani hadisin. Qala Muslim rahimahullah, haddathana Amr an-Naqid, haddathana Kathir bin Hisham, haddathana Ja'far bin Barqan an Yazid bin al-Asam an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Hakika Allah maɗaukaki baya kallon surorinku, ba ruwan Allah da surarka. Shi Allah ta'ala shi ya halice ka, ya dora ka akan surar da ya ga dama, don haka baya da buƙata ga surarka. Ya ayyuhal insan ma garraka bi rabbikal karimi allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkaba. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Huwa allazi khalaqakum fasawwarakum wa ahsana suwarakum wa ilayhi al-masir. To Allah baya kallon surarka, zamowarka gajere ko dogo ko kakkaura ko siriri ko fari ko baki ko wankan tarwada ko ma menene, ba ruwan Allah da wannan. Wala amwali wa amwalikum, Allah baya kallon dukiyoyinku, duk yawan dukiyarka duk talakancinka Allah bai damu da wannan ba. Walakin yanzuru ila qulubikum, sai dai Allah ta'ala yana kallon zukatanku. Mecece aqida, me ka kulle a zuciya, wace manufa kake da ita a kulle a zuciya, aqida kenan. Wa amalikum, da ayyukanku. Dama akwai janibi guda biyu, akwai janibin aqida, akwai janibin aiki. Waɗannan ababe guda biyu su Allah ta'ala yake dubawa. Don ko an samu janibin aiki din an yi shi daidai, kana sallah kana azumi, amma a kudurci aqidar ka lalatacciya, Allah baya so. Haka ko da kuma aƙida ta zama mai kyau kuma ya zama babu aiki, har yanzu dai abun bai ba. Ana son aƙida mai kyau sannan kuma a samu aiki. Sai an samu mai aƙida mai kyau sannan kuma a samu aiki. Ma'ana da aka ce ana kallon aikin nan, aiki ya yi daidai da yadda Allah ta'ala ya ce a yi, eh ya yi daidai. Ya yi daidai da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, eh ya yi daidai. To an samu kyakkyawan kuduri, to shikenan, walillahi alhamdu. Kamar yadda malam ya ce, a faɗin zance na imani baya cika don mutum ya furta la ilaha illallah da baki, baya cika sai ya kudurta a zuciya, sai da niyya. To ko da ya kudurta ya yi niyya kuma sai da aiki, ko da kuduri kuma da niyya da aiki duka kuma ba zai yiwu ba sai in ya dace da muwafaka da sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To Allah yana kallon zukatanku, abin da kuka kudurta a cikin zukata da kuma ababen da kuka aikata. Ibn Majah ya rawaito wannan Daga Ahmad bin Sinan, daga Kasir bin Hisham da wannan lafazi. Ga wani hadisin na Imam Ahmad. Imam Ahmad ya ce haddasana Waki an Abi Hilalin an Bakar an Abi Zarrin radiyallahu anhu qala inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala lahu, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce masa, unzur fa innaka lasta bi khairin min ahmar wala aswad illa an tafaddalahu bi taqwallah. Yace ka kalla, baka fi wani mutum jan mutum farar fata ba, wala aswada, baka ɗara wani mutum bakar fata ba, illa an tafaddalahu bi taqwallah. Fifikon ka da wani mutum kawai in ka fi shi tsoron Allah ne. In dai baka fi shi kiyaye dokokin Allah ba, ba ka da cewa ni jikan wane ne, ni sharifi ne, ni jikan annabi ne. A'a, ka bi annabi, ka yi aiki, kana da tsoron Allah, kawai shi ne. Imam Ahmad ya kaɗe ta da wannan ruwaya. Ga wani hadisin. Qala al-Hafiz Abul Qasim at-Tabarani haddathana Abu Ubaida Abdul Waris bin Ibrahim al-Askari حدثنا عبد الرحمن بن عمرو بن جبل حدثنا عبيد بن هنين الطائي سمعت محمد بن حبيب بن خراش العصري يحدث عن أبيه رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Yace na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa al-muslimuna ikhwa la fadala li ahadin ala ahad illa bittaqwa. Yace musulmai duka ɗan uwan juna ne, ba wani fifiko da wani zai ce wa wani nafika sai dai da tsoron Allah. Shi kuma tsoron Allah ba abu ne da ake kasa shi a faifai ana tallansa ba, a zuci yake, Allah ne masaninsa. Huwa alamu biman ittaqa. Allah maɗaukaki shi yake da sani da mai takawa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da yake cewa attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Tsoron Allah a zuci yake, ba a baki yake ba, ba a riga yake ba. Saboda haka to ba wani mutum da ya ɗara wani mutum illa dai da takawa. Takawa ita take ba da lamba, ita take ba da ma'auni na wato fifiko a tsakanin musulmai. Amma banda wannan zaman bambancin yarenku, bambancin girman jikinku ko suran jikinku, ko bambancin tattalin arzikinku baya nuna cewa wane ya fi wane. Amma tsoron Allah shine ma'auni. Duk wanda ya fi ka tsoron Allah ya fi ka, wanda kuma bai kai ka tsoron Allah ba bai kai ka ba, kowane kabila ne, kowane yare ne shi. Ga wani hadisi na Imam al-Bazzar a cikin musnad ɗinsa. Qala Abubakar Bazzar fi musnadihi حدثنا أحمد بن يحيى الكوفي حدثنا الحسن بن حسين حدثنا قيس يعني ابن ربيع عن شبيب بن قرغة عن مستزل بن حسين عن حذيفة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce kullukum banu adam, dukkanin kuɗiyan Adamu ne. Kar wani daga hannu ya ce ba da ni ba, a'a, dukkan kuɗiyan Adamu ne. Asalin guda ɗaya kenan. Wa Adamu khuliqa min turabin, Adamu kuma da ƙasa aka halicce shi. Wala yantahiyanna qaumun yafrahuna bi abaihim, wallahi wasu mutane su daina alfahari da iyayensu, ni dan gidan wane ne, ni jikan wane ne, ai kowa ya san kakan wane, wallahi su daina irin wannan. Aw la yakunanna ahwana ala Allah ta'ala min al-ijlal, ko su zamo a wurin Allah Maɗaukaki sun fi wulaƙantuwa akan dabbobi irin ‘yan maruka, irin shanaye. Sun maƙala, sannan Imam Bazar ya ce la na arifu. Ijlal jam'i ne na wato ji'ilan kai, jam'i ne na ji'il, ji'il kuma ɗan ƙanƙanin dabba ne, ba ijil ba ne. Ji'il wani ɗan ƙanƙanin dabba ne hakan nan. Ga wani hadisi, hadisin Abi Hatim, shi ma yake cewa haddasana Rabi bin Sulaiman, haddasana Rabi' bin Sulaiman, haddasana Asad bin Musa, haddasana Yahya bin Zakariya al-Qattan, haddasana Musa bin Ubaida an Abdullah bin Dinar an ibn Umar radiyallahu anhuma qala. Hadisin Abdullah dan Umar ya ce tawafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawm fathi Makka ala naqatihi al-qaswa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar fatahu Makka ya kewaya yayi dawafi akan raƙumarsa qaswa, yastalimul arkan bi mihjan. Idan ya kawo wajen kowane rukun Da ake sumbata, sai sumbace shi da garkuwa ke hannunsa. Fama wajada laha munahan fil masjid, bai samu inda zai durkusar da raƙumar a masallaci ba, hatta nazal sallam ala aidir rijal, har manzon Allah sai da ya sauko ta hannun mutane. Fa kharaja biha ila batnil masil, aka fita da ita raƙumar a wani guri da ake ce da shi batnil masil. Fa unihat, aka sun koyar, aka durkusar da ita a can. Summa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khatabahum ala rahilatihi, sannan manzon Allah a ranan ya musu huɗuba akan abun hawarsa. Fahamidallaha ta'ala wa asna alaihi bima huwa ahlu, yayi wa Allah ta'ala yabo, yayi wa Allah kirari da abin da Allah ya cancanta a yaba shi. Sai ya ce: ya ayyuhan nas, inna Allah ta'ala qad azhaba ankum ibbatal jahiliya wa ta'zimuha bi abaiha, fannasu rajulan. Yace: ya ku mutane, Allah Maɗaukaki ya tafiyar muku da wauta irin ta jahiliya da irin girmamawar da jahiliya ke yi wa kanta da iyaye, cewa na ɗan wane ne, wane ɗan wane ne. Yace ku sani, mutane fa kawai duk yawansu mutum biyu ne: rajulun barrun taqiyyun karimun ala Allah ta'ala. Akwai mutumin da yake mutumin kirki, mai tsoron Allah, mai da'a, to wannan yana da daraja a wajen Allah. Wa rajulun fajirun shaqiyyun hayyinun ala Allah ta'ala. Sai mutumin da yake fajiri, kangararre, matsiyaci, wannan wulakantacce ne a wajen Allah. Duniya duka nau'in mutane biyu ne: mutumin da yake mutumin kirki mai tsoron Allah, wannan yana da daraja a wajen Allah. Mutumin da yake fajiri shaqi, wannan wulakantacce ne, bai da daraja ko ta misqala zarra a wajen Allah. Inna Allah azza wa jalla yaqul, ya ce domin Allah maɗaukaki yana cewa: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Ya ku mutane, da hakika mun halice ku ne daga wani namiji, Adamu alayhi salam, da wata ta mace, Hawwa alayhi salam. Waja'alnakum shu'uba, muka sanya ku mutanen yanki daban-daban, wa qaba'il, muka sanya ku kabilu daban-daban, lita'arafu, don ku san juna. Inna akramakum indallahi, haƙiƙa mafi karamcin ku, mafi darajar ku a wajen Allah, atqakum, wanda yafi ku kiyaye dokokin Allah. Inna Allaha alimun khabir, Allah fa masani ne kuma mai labari ne game da abin da kuke aikatawa. Sun maƙala sallallahu alaihi wasallam, sannan manzon Allah ya ce: aqulu qawli hadha, ina faɗa muku wannan magana tawa da kuka ji, wa astaghfirullah li wa lakum, ina roƙa wa kaina, ina roƙa muku gafarar Allah. Hakan nan wato Imam al-Bazzar, Abi Hatim ya ruwaito wannan hadisi daga Abd bin Humayd, daga Abi Asim ad-Dahhak, daga Mukhallad, daga Musa bin Ubaida da wannan lafazi. Sai wani hadisi har yau na Imam Ahmad, wanda Imam Ahmad ya ce: haddasana Yahya ibn Ishaq, haddasana ibn Luhai'a, an al-Harith bin Yazid, an Ali bin Rabah, an Uqba bin Amir radiyallahu anhuma qala inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala. Da hakika manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: inna ansabakum hazihi laysat bi musabbah ala ahad. Kun ga wannan dangantaka taku, wannan wane dan wane ne, wane jikan wane ne, to wannan fa ba ta nuna wane ya ɗara wane. Kullukum banu Adam ifsa, dukkan ku ‘yan Adam ne daidai da daidai. Idan wato ifsa lam yamla'uhu, wanda aka zuba ku kamar a cikin mazubi guda bai cika ba, balanta wani ya fita daga cikin wannan mazubin. Awon sa'i guda kaf, dukkan ku ‘yan Adam ne. Laisa li ahadin ala ahadin fadlun, don haka ba wanda ya fi wani. Koran awon ku ɗaya ne, sa'in awon ku guda ne, dukka mizanin ku ba za a ce wannan ga ma'auninsa, wannan ga ma'auni, wannan ya fi wannan ba, ma'aunin guda ne, duk ɗayan Adamu. To ba wanda ya fi wani illa bidinin wa taqwa, sai dai da addini da taqwa. Wa kafa bir rajuli an yakuna baziyan bakhilan fahishan. Ya ishi mutum wulaƙantuwa a ce mutum ya zama bazi, mai sabarin baka, duk abin da ya zo a bakinsa baya jin kunya zai faɗa, ya zamo marowaci, Ya zamo mai alfasha, mai ƙazamtattun maganganu. Wannan ya ishi mutum kayan sharri. Hakan nan Ibn Jarir ya rawaito wannan daga Yunus, daga Ibn Wahab, daga Ibn Lahi'a. Lafazin ruwayan nashi yanda yake: annasu li Adam wa Hawwa, ufissa lam yamla'uhu. Dukkan mutane tushensu daga Adam da Hawwa ne, awon sa'i guda ne, ba su cika sa'in ba. Inna Allaha la yas'alukum an ahsabikum wala an ansabikum yawmal qiyamah. Allah ba zai tambaye ku dangantakar ku ko asalin ku ba. Kai dan wace kabila ne, kai jikan waye, waye babanka, Allah ba zai tambaye ku wannan ba a ranar alkiyama. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yafi kima, yafi daraja a cikin ku shine wanda yafi kiyaye dokokin Allah. Wa laysa huwa fi shay'in min al-kutubi sita min hadha al-wajh. Wannan hadisi a cikin kutubu sita ba inda ya zo da wannan fuska. Ga wani hadisi, hadisin Imam Ahmad shi ma. حدثنا أحمد بن عبد الملك حدثنا شريك عن سماك عن عبد الله بن أميرة زوج درة بنت أبي لهب عن درة بنت أبي لهب رضي الله عنها قالت: قام رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر. Wani mutum ya tashi ya nufato Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan mimbari. Faƙala, sai ya ce: ya Rasulallah, ayyun nasi khair? Ya Rasulullah, a mutane wane ne yafi, wa ya ɗara kowa a cikin mutane? Qala sallallahu alaihi wasallam: khairun nas aqra'uhum wa atqahum lillahi azza wa jalla. Yace mafi alkhairin mutane wanda ya fi su karatu, ya fi su tsoron Allah mai girma da buwaya. Wa amuruhum bil ma'ruf wa anhahum anil munkar, wanda ya fi su yawan umarni da abu nagari da hana abun ƙi. Wa ausaluhum lirrahimi, wanda ya fi su sadar da zumunci. Hadisin akhar, ga wani hadisi har yau na Imam Ahmad. حدثنا حسن حدثنا بن لهيعة حدثنا أبو الأسود عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها قالت: ما أعجب رسول الله صلى الله عليه وسلم شيء من الدنيا ولا أعجبه أحد قط إلا ذو تقى. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani abu na duniya da ya taɓa burge shi. Duk abun duniya, in dai abu na duniya ne, bai taɓa burge Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala ajabahu ahadun qat, ba wani mutum kuma da ya taɓa burge manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, komi kimarsa a idon mutane, komi kuɗinsa, komi dangantakarsa, komi siffar jikinsa, illa zutuka, sai dai mai tsoron Allah. In kaga wanda ya burge Annabi, Annabi ya ga shawansa, to mai tsoron Allah ne. Tafarrada bihi Ahmad, Imam Ahmad ya kaɗaita da wannan hadisi. Wa qawluhu, faɗin Allah maɗaukaki, inna Allaha alimun khabir. Ai alimun, Allah masani ne, bikum, game da ku, khabirun bi umurikum, mai labari ne, mai ba da labari ne game da ayyukanku. Fa yahdi man yasha'u, yana shiryar da wanda ya so, wa yudillu man yasha, yana ɓadda wanda ya so, wa yarhamu man yasha, yana jinkan wanda ya so, wa yu'azzibu man yasha, yana azabtar da wanda ya so, wa yufaddilu man yasha'u ala man yasha, yana fifita wanda ya so akan wanda ya so. Wa huwa al-hakimul alim, shi gwani ne, masani ne, al-khabiru, mai labari ne, fi zalika kullihi, a cikin dukkanin haka. Wa qad istadalla bi hadhihi al-ayati al-karima, haqiqa an kafa hujja da wannan aya, wa hadhihi al-ahadisi sharifa, da wa'annan hadisai masu daraja, wato sun kafa hujja da su, man zahaba min al-ulama ila anna al-kufa'a fi nikah la tashtari'u wa la yushtaratu siwa din, akan cewa abin nan kini na aure, sa'a ko tsara, a ce wane ba sa'ar wance bace, tafi ƙarfinsa, ba zai aura ba, ko wance ba sa'ar wane ba ne, ba zai iya aurenta ba, ko ita ba za ta yi auren shi ba. Babu kwata-kwata a wajen aure, sai dai ta wajen addini. Ana iya cewa wane bai da addini, ba za a aura masa ba, amma don wane talaka ne, ko su asalin su bayu ne, ko wa'annan 'yan sarauta ne, ba za a ba su aure ba, babu. Amma babu wani kini sai dai addini, sai dai addini. Da wannan ne malamai suka kan hujja, lallai in dai aka ce wannan baya da addini, to ba za a bashi wannan ba.
Ana iya hana mutum aure ta fuskar addini, amma ba don ta fuskar yarensa ko ƙabilarsa ko kuma zamansa ai asalinsu su bayi ba ne. Don Allah ya ce inna akramakum indallahi ataqakum, wa'anda suka fi kima da daraja a cikin ku su ne wanda suka fi tsoron Allah. Wannan shine hujjan wa'insu malamai suka tafi a haka. Wa zahabal akharuna, wa'insu na daban sun tafi ila adillatin ukhra, zuwa ga wasu dalilin na daban mazkuratun fi kutubil fiqh, wa'inda aka ambata a littattafan fiqh. Wa qad zakarna darfan min zalika, wanda Imam bin Kathir ya ce mun ambaci wani ɓangare na wayannan hukunce hukunce a cikin Kitabul Ahkam. Walillahi alhamdu wal minna. Wa qad rawa Tabarani an Abdurrahman annahu sami'a rajulan min Bani Hashim yaqul. Imam Tabarani ya rawaito daga Abdurrahman cewa ya ji wani mutum cikin Banu Hashim yana cewa ana aulan nasi bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni ɗin nan ni nafi kowa kusanci da manzon Allah saboda ni dan kabilar Banu Hashim ne. Faqala gairuhu aula bihi minka walaka minhu nasba, sai wani ya ce ana aula bihi minka walaka minhu nasba, ni na fi ka kusanci, na fi ka dacewa, kuma na fi ka dangantaka da shi. Na'am.
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل تعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون.
Yaqulu ta'ala munkiran ala al-a'rab. Allah maɗaukaki ya faɗa na inkari ga larabawan ƙauye, allazina awwala ma dakhalu fil islam, wa'anda farkon shigansu musulunci idda auli anfusihim maqamal iman, sai suka yi wa kansu da'awar imani, walam yatamakkan al imanu fi qulubihim ba'd, amma imanin bai riga ya shiga cikin zukatansu. Dama addininmu na musulunci yana da matakai guda uku. Addinu zi salasin khuz bi aqwa uraka. Akwai mataki na al-islam, akwai mataki na al-iman, akwai mataki na al-ihsan. Wato daga fari dai mutum zai fara zama musulmi ne, wanda shi ma yana da shika-shikai guda biyar. An gina musulunci akan shishike biyar: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadun rasulullah, iqamus sala, ita'uz zaka, sawm Ramadan, hajjul baiti liman istata ilayhi sabila. Waɗannan su ne gimshikan musulunci. Da zarar mutum ya yarda da wannan ya zama me? Ya zama musulmi. To sannan daga wannan gaba akwai matakin sama da musulunci, shi kuma shine imani. Shi ma yana da shika-shikai guda shida. Guda nawa? Guda shida. An tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Wannan su ne shika-shikan imani guda shida. Sai gaba da shi akwai ihsan, shi kuma yana da mataki guda ne, huwa an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Saboda haka kowane mu'mini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ne mumini ba. Sannan kowane muhsini mu'mini ne, amma ba kowane mumini ne kuma ya kai martaba ta ihsani ba. Matakin farko musulunci, imani, ihsani. To waɗannan daga farkon shigansu musulunci sai suka rinka kambama kansu suna cewa sun yi imani, sai Allah ya musu inkari. Allah Maɗaukaki ya ce qalatil a'rabu amanna, Larabawan ƙauye sun ce mun yi imani, sai Allah ya ce qul lam tu'minu, ka ce ba ku riga kun yi imanin ba, walakin qulu aslamna, ku ce dai mun musulunta. Walan ma yadkhulul imanu fi qulubikum, domin imanin bai riga ya shiga zukatanku. Wa qad istufida min hadhihi al-ayati al-karima, haƙiƙa an fa'idanta daga wannan aya mai daraja annal imanu ahassu min al-islam, cewa musulunci ya fi zama keɓaɓɓen abu, wato imani ya fi zama keɓaɓɓen abu akan musulunci. In aka ce musulunci game gari ne, cikin musulmai za a ce wane musulmi ne, amma ba za a ce mishi mumini ba. A iya faɗi kai tsaye a ce muminan duniya, ana nufin musulmai. Amma aka zo wani mataki, kowane da ya furta kalmar shahada ya da wa'ancin shika-shikai guda biyar musulmi ne, amma aka biyo ta wani ɓangare kuma bai zama mumini ba. To saboda haka kenan iman ahas min al-islam, kamar yadda shine mazhaban ahli sunna wal jama'a. Wa yadullu alaihi hadisu Jibril alayhi salam, kuma hadisin nan na Jibril yana nuni akan haka, wanda aka ya tambayi manzon Allah game da Islam, sannan ya tambaye shi game da imani, sannan ya tambaye shi game da me, game da ihsan. Fataraqa min al-a'am ila al-ahas, ya faro daga game gari yana zuwa na keɓe, domin musulunci gamamme ne, sai ya zo kuma a cikin musulmi aka ware aka ce muminai, sannan ya zo kuma a cikin muminan aka ware aka ce muhsinai. Wa qala Imamu Ahmad: حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن زهيري عن عامر بن سعد بن أبي وقاص عن أبي رضي الله عنه ما قال: أعطى رسول الله صلى الله عليه وسلم رجالا ولم يؤت رجلا منهم شيئا. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rabon wani abu na dukiya, ya bayar, ya ba wa'yansu mutanen, amma bai bai wa wani mutum komai ba. Wa'yansu mutane bai ba su komai ba, ya ba wa'yansu, bai ba wasu ba. Qala Sa'ad radiyallahu anhu, sai Sa'ad ya ce: ya Rasulullah, a'taita fulanan wa fulanan wa lam tudi fulanan shay'a wa huwa mu'min. Ya Rasulullah, ka ba wani, ka ba wani, baka ba wani ba, alhali shi ma mumini ne. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam: awa muslimu? Manzon Allah ya ce ko dai musulmi. Hatta ada Sa'ad, har Sa'ad ya sake maimaita ya ce wa huwa mu'min ya Rasulullah. Manzon Allah ya ce awa muslimun, ko dai musulmi, sau uku. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam ya kula aw muslimun, manzon Allah yana cewa ko dai musulmi. Summa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni law rijalan wa'adahu man ahabbu ilayya minhum. Yace kar ku ga wai ina ba da kyauta ku yi tsammanin wanda na bashi shi na fi ƙauna. Nakan bayar da kyauta in kuma ƙyale wanda na fi ƙaunarsa cikin waɗanda ban ba ba, fala uɗin shay'an, ba tare da na bashi komai ba. Makhafata an yakubbu fi nari ala wujuhihim, saboda tsoron kar in ba su wannan dukiyar ta zama musu fitina, a kifa su zuwa wuta ta fuskokinsu. Ina tausaya musu ne, ba su dace da dukiyar ba, shigan dukiyar a hannunsu ba zai zama musu alkhairi ba, sai in hana su. Akhrajahu Buhari da Muslim suka fidda shi a Sahih Buhari da Sahih Muslim daga hadisin Zuhairi da wannan lafazin. Faqad faraqa an-nabi sallallahu alaihi wasallam bainal mu'min wal muslim, manzon Allah ya bambanta tsakanin mumini da musulmi. Fadalla ala anna al-iman ahas min al-islam, wannan yayi nuni akan imani ya fi zama keɓaɓɓen abu akan musulunci. Shi musulunci game gari ne, amma imani keɓaɓɓe ne. Wa qad qararna zalika bi adilla, Ibn Kathir ya ce mun tabbatar da haka da dalilai fi awwali sharhi kitabul iman, a farkon sharhi na kitabul iman da ke cikin Sahih Buhari, wato Fathul Bari, walillahi alhamdu wal minna. Wa dalla zalika ala anna zaka ar-rajulu kana musliman laysa munafiqan. Wannan ya nuna wancan mutumin da aka ce mumini, annabi ya ce awa muslimin, yana nuna musulmi ne fa, ba munafiki ba ne. Li'annahu taraka min ata'ihi wa wakkalahu ila ma huwa fihi min al-islam, domin annabi ya ki bashi, ya ƙyale shi, ya wakilta shi zuwa ga ƙarfin musuluncin da yake da shi. Fadalla hadha ala anna haula al-a'rab al-mazkurina, sai ya nuna cewa wa'annan larabawan ƙauye da aka ambata fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya da aka ce qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu laysu bi munafiqina, ba munafiqai ba ne fa, ba munafiqai ba ne, wa inna ma hum muslimun, sai dai musulmai ne, amma lam yastahkamil imanu fi qulubihim, imani bai samu gurin zama da kyau da kyau a zukatansu ba, amma sun musulunta.
Fada auli li anfusihim maqaman a'la, sai suka yi wa kansu da'awar matsayi mafi ɗaukaka akan wanda suke ciki. Suna matsayin Islam, sai suka ɗauka kansu akan matsayin imani, sai Annabi ya dawo da su akan matsayin da suke. Suka ɗauka kan zuwa matsayin da ba su kai gare shi ba. Fa uddibu fi zalika, don haka aka ladabtar da su. Wa hadha ma'ana qawli Ibn Abbas radiyallahu anhuma, wannan shine ma'anar abin da Abdullahi dan Abbas ya faɗa, shine abin da Ibrahim an-Nakhai ya faɗa, shine abin da Qatada ya faɗa, wa ikhtarahu Ibn Jarir, shine abin da malamin tafsiri Ibn Jarir ya zaba. Wa inna ma qulna hadha, abin da yasa muka faɗi wannan, li'anna al-Buhari rahimahullah zahaba ila anna haula'i kanu munafiqina. Ibn Kasir ya ce dalilin da ya ce wa'annan ba munafikai ba ne, saboda Imam al-Buhari, Allah madaukake ji kansa, a fahimtar sa ya doka cewa waɗannan Larabawan ƙauyen munafikai ne, kanu munafikai ne, yazharuna al-iman wa laysu kazalika, cewa suna bayyana imani ba haka abin yake ba. To wannan ita ce fahimtar Buhari. Amma abin da dan Abbas ya fassara da Ibrahim an-Nakhai da Imam Qatada kuma Ibn Jarir ya zaba, wa'annan Larabawan ƙauyen ba munafikai ba ne, musulmai ne. Wa qad ruwiya an Sa'id bin Jubair wa Mujahid, an rawaito daga Sa'id dan Jubair, an rawaito daga Mujahid, daga Ibn Zaid, annahum qalu fi qawli tabaraka wa ta'ala, waɗannan tabi'ai sun fassara faɗin Allah Maɗaukaki, walakin qulu aslamna, sai dai ku ce mun musulunta, ai istasalamna khawfal qatl was-sabi, wai ku ce mun, sai dai ku ce mun musulunta ne saboda muna tsoron a kashe mu, muna tsoron a kama mu a matsayin fursunonin yaƙi. Qala Mujahid, Imam Mujahid ya ce nazalat fi Bani Asad bin Khuzaima, wannan ta sauka ne game da Banu Asad bin Khuzaima. Qatada ya ce nazalat fi qaumin imtannu bi imanihim ala rasulillah, ya ce ta sauka ne ga mutanen da suka goranta wa manzon Allah, suka yi masa gori don sun musulunta, tunda mun shiga addinin ka mun musulunci, don haka suka yi masa gori da imani. Wa sahihu al-awwal, magana da tafi inganci maganan fari, annahum qaumun idda'u li anfusihim maqamal iman, cewa ba munafikai ba ne, wa'insu mutane ne da suka yi wa kansu da awar imani, walam yahsul lahum ba'du, lokacin imanin ba su kai matsayinsa ba, fa uddibu, aka ladabtar da su, wa ulimu, aka sanar da su, anna zalika lam yasilu ilayhi ba'd, cewa ba su riga sun kai wannan marhala ta imani ba. Walau kanu munafiqina, inda su munafikai ne, la'unifu, da an kaurara musu, wa fudihu, da kuma an tozarta su, an tona musu asiri, kama zikiral munafiquna fi suratul Bara'a, kamar yadda aka ambaci munafikai a suratul Bara'a. Wa inna ma qila li haula'i ta'diban, waɗannan an faɗa musu ne dan ladabtarwa. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, ka ce ba ku yi imani ba dai ku ce mun musulunta. Walam ma yadkhulul imanu fi qulubikum, ay lam tasilu ila haqiqatil iman, ba ku kai ga haƙiƙanin imani ba tukuna. Summa qala ta'ala, sannan Allah madaukake ce wa in tudiqullaha wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a, idan kuka yi wa Allah da manzansa da'a, to Allah maɗaukaki ba zai tauye muku komai ba, la yanquskum min ujurikum shay'a, Allah ba zai rage muku komai cikin ladan ayyukanku ba. Kamar faɗin Allah ta'ala, wa ma alatnahum min amalihim min shay, ba ma tauye musu komai daga cikin ayyukansu ba, ba wani abu daga cikin ababe na ayyukansu da za mu tauye masu. Faɗin Allah da ya ce inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne liman taba ilaihi, ga wanda ya tuba zuwa gare shi, wa anaba, ya koma masa. Wa qawlu, faɗin Allah ta'ala, innamal mu'minuna, innamal mu'minuna, innama ta'ti lil hasan, iyaka kawai waɗanda an mumine na gaskiya, al mu'minuna al kummal, cikakkun mumine na gaskiya, in kana so ka san ko suwaye, allazina amanu billahi wa rasulihi, su ne waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa, summa lam yartabu, summa lam yushakku, sannan ba su yi shakku a cikin imani ba, wala tazalzalu, ba su jijjiga su yi gaba su yi baya ba, bal sabatu ala halin wahida, sun tabbatu akan hali guda, hiya tasdiqul mahad, shine gazgatawa tsintsa, ba shakku ba kokonto a cikin imani. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, sa'an nan suka yi jihadi da rayukansu da dukiyoyinsu da rayukansu a cikin tafarkin Allah. Wato babu imani ga wanda yake da shakku. Duk mutumin da yake abu akan shakku to bai da imani bisa ga nasin wannan aya. Wanda an mumini kawai wanda ya imani da Allah, ya imani da manzo, kuma a zuciyarsa baya shakku. Duk abin da Allah ya faɗa ya yarda da shi yaqinan, abin da manzon Allah ya faɗa baya shakku.
In dai akwai shakku a zuciya, to imani bai zauna ba. Allah ta'ala ya ce wanda suka ai wa bazalu mahajahum wa nafa'is amwalihim, suka ba da rayuwarsu, suka ba da zababbun dukiyoyinsu fi da'atillahi wa ridwanihi, game da yi wa Allah da'a da neman yardan Allah. Sai Allah ya ce ulaika humus sadiquna, wa'annan su ne masu gaskiya fi qaulihim, a cikin faɗin su. Iz qalu innahum mu'minuna, iza qalu innahum mu'minuna, in suka ce su mu'minai ne, to wa'annan su ne mu'minan gaskiya, wanda sun yi imani ba shakku a cikin imani, sannan kuma sun ɗauki dukiyarsu sun sa a cikin hanyar Allah, sannan sun ɗauki kansu sun sa a cikin hanyar Allah. Wa'annan in suka ce mu'minai ne, eh, su ɗin mu'minai ne. La kabadil a'rab allazina laysa lahum min al-imani illa kalimatu zahira, ba kaman wa'ansu cikin larabawan ƙauye wa'anda ba su da komai daga imanin illa kalma da ke bayyana ba. Don haka duk mutumin da ya ce shi ya yi imani amma yana shakku, babu yana shakku a zuciyarsa, bai da yaƙini, sannan bai ɗauki dukiyarsa yasa a hanyar Allah ba, sannan bai ɗauki rayuwarsa yasa a hanyar Allah ba, wannan ba mumini ba. Allah ne ya takaita ya ce innamal mu'minuna, kawai waɗanda an muminai, allazina amanu billahi wa rasulihi, su ne waɗanda suka yi imani da Allah da manzonsa, summa lam yartabu, sannan ba su yi shakku ba. Baya da haka wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, suka yi jihadi da kawunansu da dukiyansu a cikin tafarkin Allah. Sai Allah ya ce ulaika humus sadiquna, wayannan su ne mu'minai na gaskiya. In sun ce su mu'minai ne, eh, su ne mu'minan na gaskiya, ba wanda ya faɗa da baka kawai ba. Qala Imam Ahmad: حدثنا يحيى بن غيلان حدثنا رشدين حدثنا عمرو بن الحارث عن أبي السمح عن أبي الهثيم عن أبي الهثيم عن أبي سعيد رضي الله عنه قال إن النبي صلى الله عليه وسلم قال، annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce almu'minuna fi duniya ala salasati ajza, mu'minai a duniya kaso uku ne. Allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu, wa'inda suka akwai wa'inda suka yi imani da Allah da manzansa sannan ba su yi shakku ba. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, sannan suka yi jihadi a hanyar Allah da dukiyoyinsu da kuma rayukansu. Sannan wallazi ya'manuhu an-nasu ala amwalihim wa anfusihim, sai wanda mutane ke amince mai akan kawunansu da dukiyoyinsu. Mutane ba sa jin tsoronsa wajen wani sirrinsu, ba sa jin tsoronsa a wajen rayuwarsu, ba sa jin tsoronsa a wajen dukiyarsu, wannan ma mumini ne. Wallazi iza asharafa ala dam'in tarakahu lillahi azza wa jal, wanda idan ya hango wani abun sa rai, wani abu na dukiya, wani abu na abun a zo a gani, yana sa rai akan wannan abu, amma zai iya barin wannan abun dan Allah, wannan ma mumini ne. Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala: qul atu'allimuna Allah bidinikum, kace shin kwa ba Allah labari game da addininku? Ay tukhbirunahu bima fi dama'irikum, za ku ba Allah labarin abin da ke kudurce a zukatanku ne? Ba sai kun ba shi labari ba. Wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, Allah fa yana sane da abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Ai la yakhfa alaihi misqalu zarra, ko daidai da ƙwayan zarra baya ɓoye mai, fil ardi wala fis sama, ko a cikin ƙasa ko a cikin sama. Wala asghara min zalika wala akbar, ko abin da yafi hakan kankanta ko abin da yafi haka girma. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne game da kowane irin abu, ba abin da Allah bai da sani a kansa. Ahada bi kulli shay'in ilma. Summa qala ta'ala: yamunnuna alayka an aslamu, yani al-a'rab allazina yamunnuna bi islamihim wa mutaba'atihim wa nusratihim ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wato larabawan ƙauye da suka zo, kun san mutanen ƙauye akwai jifa'i da wauta, suna yi wa annabi gori: mu da ma muka musulunta, mu da ma muka bi ka, danginka ma sun kore ka, muka zo muka yi imani da kai, muka taimake ka. Haka suke goranta wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah maɗaukake mai da musu martani. Allah ya ce qul la tamunnu alayya islamakum, ka gaya musu kar ku ƙara goranta mun musuluntar ku, ba ni za ku yi gori ku ce kun musulunta ba, yau da kuka musulunta ni kuka yi wa musulunci? Kar ku yi mun gori, fa inna nafa'a zalika inna ma ya'udu alaikum, amfanin musuluntar ku zai amfana ba ni ba, gori na me? Ha? Walillahi alminnatu alaikum fihi, da za a yi gori Allah ne zai goranta muku, shi da ya sa ku musulunci, shi ya yi muku. Dama wanda ya yi ma wani wani abun kirki shine zai gori ya ce ai na yi ma kaza, to Allah shi ya yi muku don shi ya sa ku musulunci, shi ya kamata ya goranta muku. Balillahu yamunnu alaikum, a'a, Allah ne ya cancanta muku gori, an hadakum lil imani, don ya shiryar da ku zuwa imani din, in kuntum sadiqin, in kun zama masu gaskiya fi da awaku. Kaga a can a nan Allah ta'ala ya ce balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil iman, bai ce lil Islami ba. Kaga a can sun yi da'awar marhala ta me mataki na iman, aka ce da su me kullum tuminu walakin qulu aslamna. Nan aka ce yamunnuna alayka an aslamu, suna yi ma gori dan sun musulunta. Sai aka ce balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil imani, ba ce lil Islami ba. Me yasa? Saboda al islam al iman ahassu min al iman, al iman ahassu min al islam. Ƙarshen dai wa'annan mutanen abin da zai nuna maka cewa musulmai ne lallai, da Allah ya ce Allah ne zai goranta muku don ya yi muku sabab na shiriya zuwa ga imani, in kuntum sadiqina, in har gaskiya kuke kun musulunta, musuluncin gaskiya ne, to Allah ya dora ku kan hanya ta imani in kun zama masu gaskiya fi da'awakum, kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam li ansar yawm Hunain, kamar yanda manzon Allah ya ce wa ansar a ranar yaƙin Hunain, ya ce ya ma'ashar al ansar, ya ku taron ansar, alam ajidukum dalalan fahadakumullahu bi, shin ko da na zo Madina ban tarar da ku batattu ba? Ai na iske ku a bace, kuna kan bata, sai Allah ya shiryar da ku ta dalili na. Wa kuntum mutafarriqina, da a rarrabe kuke, ba kwa da haɗin kai, kuna faɗa da juna. Kabilar Ausu tana yaƙan Hizri, Hizri tana yaƙan Ausu, kuna ganin gambiza ku je ku kashe junanku a banza, a rarrabe kuke. Fa'allafakumullahu bi, Allah ta'ala ya haɗa zukatanku ta dalili na. Kamar yadda Allah ta'ala kuma ya gaya wa annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, yake ce masa law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Inda dukiyar duniya zaka kashe ba za ka yi hada tsakanin waɗannan mutane ba, dan muguwar gaba da take tsakanin su, dan mugun rashin jituwa da ke tsakanin waɗannan ƙabilu. Amma me Allah Maɗaukaki ne ya haɗa tsakaninsu ta hanyar imani. Sai ya ce wa kuntum alatan fa'aganakumullahu bi, da ku talakawa ne, ta dalili na da Allah ya kawo ni garinku na Madina, sai Allah ya wadatar da ku. Kullama qala shay'an qalu Allahu wa rasuluhu aman. Duk sanda ya faɗo wani abu cikin waɗannan maganganu sai su ce Allah da manzonsa su suka fi cancanta su goranta wa kowane ɗan adam. قال الحافظ أبو بكر بزار حدثنا إبراهيم بن سعيد الجوهري حدثنا يحيى بن سعيد الأموي عن محمد بن قيس عن أبي عون عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال جاءت بنو أسد إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kabilar Banu Asad sun zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah, asalamna wa qatala al-arab wa lam nuqatil. Ya Rasulullah, mu mun musulunta a lokacin da Larabawa ke yaƙar ka, ba mu yaƙe ka ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fiqhuhum qalilun wa inna shaytana yantiqu ala alsinatihim. Manzon Allah ya ce waɗannan mutanen fahimtar su ‘yar kaɗan ce, shedan yana furici akan harsunansu. Wa nazalat hazihi al-aya, sai wannan aya ta sauko, yamunnuna alayka an aslamu, suna yi ma gori wai dan sun musulunta. Qul la tamunnu alayya islamakum, kace kar ku yi mun gorin musuluntar ku. Balillahu yamunnu alaykum, Allah ne zai muku gori, an hadakum lil imani, don ko ya shiryar da ku zuwa ga imani, in kuntum sadiqina, in har kun zama masu gaskiya. Sun maƙala, sannan Imam al-Bazzar ya ce la na'rifuhu yurwa illa min hadha al-wajh, ya ce hadisi ne garib, ba mu san an ruwaito da shi ba sai ta wannan fuska. Wala na'lamu ruwa Abu Aun Muhammad bin Ubaidillah an Sa'id bin Jubair, kuma ba mu san cewa wato Abu Aun mai suna Muhammad bin Ubaid ya taɓa ruwaya daga Sa'id bin Jubair ba in ban da wannan hadisin. Sun makarrar al-ikhbara bi ilmihi bi jami'il kainat, sannan Allah maɗaukaki ya sake maimaita ba da labari game da cewa shi fa yana sane da dukkanin kasantattu, dukkanin talikai, wa basrihi, kuma yana gani bi a'malil makhluqa, Ga dukkan ayyukan ababen halitta. Faƙala, sai ya ce, inna Allaha ya'lamu ghaibas samawati wal ard. Allah fa yana sane da abin da ke koyi a cikin sama da ƙasa. Wallahu basirun bima ta'maluna. Allah mai gani ne game da abin da duk kuke aikatawa. Akhiru tafsir suratul Hujurat. Wannan shine ƙarshen tafsirin suratul Hujurat. Walillahi alhamdu wal minna wa bihi tawfiq wal isma. Ina ga saboda takaituwar lokaci wannan sura ta kare, a nan za mu takaita. Lokacin abin da muka faɗe shi daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfana da mu. Wanda muka faɗi bisa kuskure, Allah Maɗaukaki ya yafe mana. Wanda muka faɗe shi bisa ƙaramcin fahimta, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu. Fasubhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim.
Kun saurari tafsir na Alƙur'ani daga bakin Malam Sani Bulama Isa da kuma mai jan baƙin shi Malam Musa na Malam Ma'az, Allah ya saka.